بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 15 ga watan Ramadana, wata na tara daga cikin watannin Musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447. Ci gaba da karatunmu na littafin Tawassul, At-Tawassulu Anwa'uhu wa Ahkamu, littafin Sheikh Muhammadu Nasiruddin Al-Albani. Muna cikin magana akan shubuhohi waɗanda 'yan bid'a suke kawowa dangane da tawassuli, musamman tawassulin da Umar ya yi da ainihin Abbas bayan wucewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To akwai abubuwan da suke gittawa ga wannan hadisin na Umar. Shine malam ya ce i'tiradun wa raddu. I'tiradin da suka yi su 'yan bid'a da kuma abin da an raddi ga wannan i'tiradin nasu, wato amsa ga wannan i'tiradin. Wa amma jawabu sahibi misbahi zujaja fi fawaid qada'il haja, amma amsa ta wani malami wanda aka ce ma, wato wanda ya rubuta wani littafi wanda aka ce misbahu zujaja fi fawaidi qada'il haja, amsan da ya ba da, wato an tarke Umar gabarin da Umar yayi na at-tawassula, barin da Umar yayi na tawassuli, ma'ana rashin tawassulin Umar bi zatihi sallallahu alaihi wasallam, da zatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato kun ga kenan ya yarda da Umar ba da zatin manzon Allah ya yi tawassuli ba. To missa Umar ba yi tawassuli da zatin manzon Allah ba, sai ya yi tawassuli, bai yi tawassuli da zatin Abbas ba, sai ya yi tawassuli da addu'a Abbas. Wato kenan ya yarda da tawassulin da Umar ya yi da Abbas ba tawassuli ne ya yi da zatin Abbas ba, ko alfarma Abbas ba, ko haƙƙin Abbas ba. A tawassulin da Umar ya yi da Abbas, da addu'a Abbas ya yi tawassuli. Ma'ana addu'a ya nema Abbas ya yi don a samu ruwan sama. To sai dai wai me yasa shi Umar ya yi hakan? Maimakon ya yi tawassuli da Abbas ya ce don Abbas, sai ya yi tawassuli da neman addu'a Abbas. Shi na ya ce wai can ga bakin shi, inna Umara Lam yablughu hadisu tawassul ad-dariri walau balagahu latawassala bi. Wai Umar tawassulin da makaho yayi da annabi, wannan magana bata isa gare shi ba, bai samu bayanin ba. Umar bai san wannan ba. Wato kenan Umar bai san da cewa wannan makahon da ya nemi addu'a ga annabi, wai shi abin da ya ɗauka wannan makahon tawassuli na yayi da zatin annabi, ba addu'a annabi ya nema ba. Shi ko Umar abin da yasa ya yi tawassuli da Abbas da neman addu'a, shi bai san wancan matsalar ba, bai san wai makahon nan ya yi tawassuli da zatin annabi ba. Inda ya san makahon nan da zatin annabi ya yi tawassuli, to shi in zai tawassuli da Abbas da zatin Abbas zai yi. Kila kun fahimci abin da wannan ke nufi. Wato shi yana nan tsaye ga bakan shi cewa ya halitta a yi tawassuli da zatin annabi ko kuma da zatin wani mutumin kirki ko da alfarmashi ko da haƙƙin shi. Kuma irin wannan tawassulin shi ne makahon nan ya yi, wato da zatin annabi ya yi tawassuli ba da addu'a da annabi. Kaga shi bai fahimci hadisin ba gaba ɗaya, ko kuma akwai wani ra'ayin riƙau gare shi, ko bai fahimci hadisin ba, ko akwai wani daganganci tare da shi. Don wanda ya fahimci hadisin shi Dariru wannan makahon, ai ya fahimci cewa addu'a annabi ya nema ba zatin annabi ya tawassuli ba. Don zuwa ya yi isko annabi, ya neme shi cewa ya mai addu'a. Annabi ya karɓi tawassulin shi ma annabi sai ce mai ga irin addu'ar da shi makahon zai yi. Kaga annabi ya yi addu'a, shi ma makahon ya yi. To da ya fahimci wannan hadisin na Dariru, da zai gane ai shi wannan makahon ba da zatin annabi ya yi tawassuli ba, da addu'a annabi ya yi tawassuli. Balle ya kafa dalili da shi cewa Umar fahimta hadisin bai san hadisin ba, shi yasa ya zo ya yi tawassuli da zatin Abbas. Da shi ma da addu'a ya yi tawassuli da addu'a Abbas, da shi ma da zatin Abbas zai yi addu'a. Shine ce wato walau balagahu latawassala bihi, inda hadisin nan na tawassulin makaho da annabi ya isa ga Umar, da shi Umar ya yi tawassuli da zatin Abbas, da ya tawassuli da shi. Mala ya ce to fa huwa jawabun batilun min wujuhi. Wannan amsa amsa ce ɓatatta, jawabi ne wanda yake batili ta ɓangarori ba guda ba. Al'awwalu, ɓangare na farko, wajahi na farko wanda ka nuna wanga jawabi nashi ɓataccen jawabi ne, ba ingantacce ba ne. Anna hadisar dariri, hadisin makaho wanda ya nemi addu'a ga annabi, inna ma yadullu ala ma dalla alaihi tawassul Umar, yana nuna abin da tawassulin Umar ya nuna. A'a, da tawassulin da makahon can yayi da tawassulin da Umar yayi babe guda suke, nau'i guda na. Duk da addu'a sun kai tawassuli, ba da zati ba. Min at-tawassul bid du'a'i, na yin tawassuli da neman addu'a, la bi zati, ba da zati ba. Kama sabaka, kamar yadda bayani ya gabata can baya, wa yati bayanuhu, kuma ƙarin bayanin shi zai zo nan gaba. Hadisin makahon da hadisin tawassulin annabi da Abbas babe guda suke, nau'i guda suke, duk ta neman addu'a ce, ba tawassuli ne da zati ba. Asani, abu na biyu, anna tawassula Umara, tawassulin Umar Sai dai ku yi haƙuri. In an ka zo an kai sallah mun ka fara karatu, duk wanda ka jin kwana shi waje shi kwana. Tsayawar da muka yi nan don a yi karatu kuma mutane su fahimta, ba don ka lema kwana ɗaya ka tashi ka taya ka ba. In ka ji kana jin kwana ka fita, mai amfani da waɗanda za su tsaya a yi karatu tare da su. Ya kamata ku fahimci wannan. Wanda ka kwana a fitar da shi ya waje, ku fitar da su su yi waje. Duk masu kwana su yi waje, ku fitar da su, fitar da su, fitar da su su yi waje. A je gida a yi bacci. Nan mun tsaya don mu amfani junanmu ne. Duk mai kwana a fitar da shi ya waje, ya waje ya kwana ko ya gida. Wanda ko ya tsaya don karatu to ya zo gaba ya zauna a yi karatu. Duk masu kwana na a fitar da su. Duk wanda ka kwana a fitar da shi ya waje ya kwana. Duk. In sallah ɗaya ta kawo ka ba da amfana da karatun ba, to in ka yi sallah ka amfani kanka sai ka taya ka gida ka yi bacci. A yi waje, a yi waje a yi bacci, ko a yi gida a yi bacci. Masu kwana su tashi su yi waje su yi bacci ko su yi gida. A tashi a yi waje a yi bacci ko sai mun gama da bulala. Ba lallaba kuma kai ba, wanda duk bai hita ba muna sa bulala a zane shi. A yi waje a yi bacci ko a yi gida, a yi waje a yi bacci ko a yi gida. Man mun yi sallah ka amfani da sallah. In kuma baka amfani da karatun ka yi waje ka yi kwananka ko ka yi gida ka yi kwananka. To malam ya ce amsa wato ga wannan fahimta wadda take fahimta ce ɓatatta ba ingantatta ba. Ya ce al'awwalu anna hadith ad-dariri inna ma yadullu ala ma dalla alaihi tawassul Umar hadha min at-tawassul bid-du'a'i la bizati kama sabaqa wa ya'ti bayanu. Asani amsa ta biyu, mun ce amsa ta farko wato da tawassulin Umar da tawassulin wancan makahon da ya tawassuli da neman addu'a ga annabi duk nau'i guda ne, ma'ana duk tawassuli ne ta neman addu'a. Makaho addu'a ce ya nema ga annabi ya roƙa mai Allah, Allah ya buɗe mai idon shi yanzu yana gani. Shi kuma Umar tawassulin da ya yi da Abbas shi ma addu'a ce ya nema Abbas ya yi don a samu ruwa. Kaga tawassulin guda ne duk da addu'a ce ba da zati ba. Asani abu na biyu, anna tawassula Umar, tawassulin da Umar ya yi, lam yakun sirran, ba abu ne wanda ya asirce ba, ba ɓoye ya yi shi ba, bal kana jaharan ala ru'usul ashhadi, a'a abin ya zama bayyane yayi bisa ga kawunan masu shaida, ma'ana mutane suna gani. Wa fihim kibaru sahaba, kuma akwai manya-manyan sahabbai lokacin da shi Umar yake wannan tawassulin da Abbas.
Akwai manyan sahabbai tare da Umar, min al-muhajirin wal ansari, na muhajirin da lansaru. Akwai manyan sahabbai waɗanda suka yi hijira daga Makka suka koma Madina. Akwai kuma manyan sahabbai waɗanda suke lansaru ne, su mutanen Madina ne, su ne waɗanda suka karɓi sahabban da sun kayo hijira daga Makka. Waɗannan su ne waɗanda suke as-sabiquna al-awwaluna, magabata na farko, waɗanda suka karɓi imani suka yi hijira, wasu kuma sun ka tarbi waɗanda suka yi hijira, min al-muhajirin wal ansar. Yuhibbuna man hajara ilai wala yajiduna fi sudurihim haja walau kana bihi walau wala yajiduna fi sudurihim hajatan walau kana bihim khasasa. Muhajirin wanda suka tarbi sahabbai, waɗanda suka karɓi muhajirina, wato abin nan ansar waɗanda suka tarbi sahabban annabi, kuma su sun ka tarbi annabi sallallahu alaihi wasallam. To ko ga masu daraja ne. To suna nan tare da Umar lokacin da ya kawo ga tawassuli da Abbas na neman addu'a Abbas. Wa fihim kibaru sahaba min al-muhajirin wal ansar wa ghairihim, da sauran dai ma waɗanda ba haka nan ɗin ba, manyan manyan sahabbai waɗanda suke na farko farko suna nan tare da Umar. To fa idza jaza, in dai har ya halitta an ya khafi al hadisu ala Umar, wanga hadisin ya zan ya ɓoyu ga Umar na tawassulin da wannan makahon yayi da annabi sallallahu alaihi wasallam, fa hal yajuzu an ya khafiya ala jami'i al mawjudina? Shin in ya zan Umar bai san hadisin ba, shin kuma duk sai ya zan duk waɗannan sahabban muhajirin da lansaru da sauransu duk ban san hadisin ba, kuma gaban su shi Umar yayi tawassulin da Abbas? Ai inda an ce Umar abba ya fahimci hadisin ba, ko hadisin bai kai ga Umar ba na tawassulin wannan makahon, shi yasa shi Umar yayi tawassuli da neman addu'a Abbas, to ai da sahabbai da ba su ƙyale shi ba, da sahabbai za su dawo da shi cewa wanga tawassulin da kai yi da Abbas ta neman addu'ar shi ba daidai ba ne, don ko makaho ya yi tawassuli da zatin annabi, bai kamata ka dawo ga Abbas ka yi tawassuli da neman addu'ar shi ba. Kamata ya yi ka yi tawassulinka kawai da zatin annabi, ba sai ka zo wajen Abbas ka neme shi addu'a ba. Ma Umar, waɗanda suke tare da Umar, mina sahabati, na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ita ce amsa ta biyu. A kaddara cewa hadisin bai kai ga Umar ba na makaho ko, to duk sahabban da tare da annabi su ma tare da Umar duk hadisin bai kai gare su ba. Ai bai yiwa a ce hadisin bai kai gare su ba dukan. In ko har ya kai gare su, tabbas din ya kai. To in Umar ya zan kuskure yayi cikin wannan tawassulin da yayi da Abbas na neman addu'a shi, to lalle da sahabban nan za su dawo da shi akan daidai. Saboda kun san sahabbai ba za su ƙyale ba akan abin da ba daidai ba suna gani. Asalisu, abu na uku, amsa ta uku, wajahi na uku na warware waccan rikicin wanda shi malamin ya kawo, mai misbahu zujajati fi fawaidi qada'il haja. To abu na uku malam ya ce anna Umara, Umar, kama sabaka, kamar yadda bayanin shi ya gabata, kana yukarriru hadha tawassul, wanga tawassuli ba so ɗaya yayi shi ba, ya kasance yana maimaita cewa duk sadda sahabbai sun ka samu matsalar rashin ruwa, in suka samu hari, sai ya zo ya yi tawassuli da Abbas. Kaga ba so guda ma ya yi tawassuli da Abbas ɗin ba ta neman addu'a Abbas. Ko da so guda na, kun san sahabbai in suka gane ba gaskiya na ba su kyalewa. To bale abin ya gudana ba so ɗaya ba so biyu ba. Kullama nazala bi ahli almadinati khadarun, duk sadda wani hadari ya sabka ga mutanen Madina irin na rashin ruwa, aw kullama da'a lil istisqa'i, ko duk lokacin da Umar yayi addu'a Ta neman roƙon ruwa, duk sadda an ka samu buƙata ta a nemi ruwa, a roƙi ruwa ga Allah saboda fari, haka Umar kai sai ta ya jawo Abbas ya neme shi ya yi addu'a, shi ma Umar ya yi don a samu ruwa. Kama ya dullu ala zalika lafzu kana, kama yadda lafzin kana yake nuna. In aka ce kana kaza, to abin ya kasance kaza ba so ɗaya ba. Eh? Fi hadisi Anas, ga hadisin Anas as-sabiqi wanda ya gabata, cewa anna Umara kana idza qahadu istasqa bil Abbasi. Kana idza qahadu, kaga abin da lafazin kana ka nunawa, abin ba so ɗaya ba ne. Kamar yadda ana ba da labari cewa anna Umar, lalle Umar, kana ya kasance idza qahatu, in suka shiga cikin fari, suka samu matsalar rashin ruwa, istasqa bil Abbas, sai ya nemi ruwa da Abbas, wato sai shi nemi addu'a Abbas don Abbas ya roƙi Allah, Allah ya ruwa. Wa kadhalika, hakan gane, wato rawamnu Abbasin, Ibn Abbas ya ruwaito haka, Abdullahi dan Abbas ya ruwaito yadda Anas din ga ya ruwaito cewa Umar ya kasance in sahabbai suka samu matsalar rashin ruwa sai shi roƙi ruwa da Abbas, ma'ana ya roƙi Annabi Abbas ya yi addu'a. To haka shi ma Abdullahi dan Abbas ya ruwaito an Umar, daga Umar, kama zakarahu Ibn Abdul Barr, kama yadda Ibn Abdul Barr ya ambata fil isti'abi, cikin littafin shi da ake cewa al-isti'ab, ya ce fa idza jaza, idan ya halitta, an ya khafiya zalika alaihi, wanga abu ya ɓoyu ga shi Umar, tawassulin da Umar yayi na farko da Abbas na neman shi yayi addu'a a samu ruwa, to in yayi shi ne sannan don hadisin makaho bai kai gare shi ba, wanda suke ra'ayin riƙau suna riya cewa wai shi makahon nan da zatin annabi yayi addu'a, wanda shi ma hadisin su ne abba su gane ba ko suna da ganganci ne. To in an ce Umar hadisin wancan na makaho abba sani ba, shi na yayi taho yayi tawassuli da Abbas ta neman addu'ar shi agwala marra, karo na farko. Shin wai afa ya juzu kuma zai yana halitta kuma an yastamirra alal jahili, kuma ya doge akan jahilcin shi Umar? In farko yayi akan bai sani ba, to kuma sai ya doge koyo shi abin ya faru sai shi haka nan, kuma sahabban duk su ƙyale shi. Kamastasqabil Abbasi, kullama stasqabil Abbasi, duk sadda wato yayi istisqa'i, yayi roƙon ruwa da Abbas, ya nemi Abbas yayi addu'a Allah ya ba da ruwa. Wa indahul muhajiruna wal ansar, kuma a wurin Umar akwai sahabbai manya manya, muhajirin da ansar. Wahum sukutun, duk suna shi su kama bakin su, duk su ƙyale Umar. La yuqaddimuna ilaihi ma indahu, yazan su ba su gabatar da abin da an wurin su, su gabatar ma Umar shi. In shi ya zama hadisin bai kai gare ba, amma su hadisin ya kai gare su na tawassulin makaho, to a ce su su ƙyale Umar yayi ɗaya, Umar yayi biyu, Umar yayi uku, duk su ƙyale suna kallon shi. Min al-ilmi, kuma ba su ida mai abin da ba su ida ma Umar abin da an wurin su na ilimi ba, bi hadisin dariri, na hadisin makaho. Ai abin bai ma tunani bai ɗauka haka, hankali bai ɗauka haka. Lalle inda Umar abin da ya sa yayi tawassuli da Abbas ta neman addu'a ta yi don hadisin makaho na tawassulin da makaho yayi da zatin annabi bai isa gare shi na ba, kamar yadda su suke cewa wai da zatin annabi yayi da. To inda haka din ne, to in ya zan hadisin abba kai gare ba a cewa to duk sahabban annabi kuma hadisin bai kai gare su ba. Ga muhajirin, ga ansar, ga sauran sahabbai. Kuma Umar ya zo ya yi wannan so ɗaya, kuma ya koma na biyu, kuma duk ba su halkar da shi ba, ba su yi mai faɗakarwa cewa ai ga hadisin makaho can ba, makaho ya tawassuli da zatin annabi.
Kai me yasa zaka dawo ga Abbas kai tawassuli da shi, alhalin zatin annabi da makaho yayi tawassuli da shi, da annabi yana da rai da ya mutu duk ɗaya suke? Maimakon yayi tawassuli da zatin annabi sai ya dawo ga Abbas yana neman shi addu'a. Allahumma inna hadha aljawab, Allah lalle wannan jawabi, la yatadammanu ramya sahaba, yana ƙunsuwar jifar sahabban annabi, jifar sahabban annabi jami'ihim dukansu, bil jahli da jahilci. A ce duk sahabban annabi suna da jahilci bi hadisin dariri da hadisin makaho. Abu ya gudana a lokacin annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai ne, a ce duk sahabban kuma ba su sani ba mutlaqan. Magana guda wagga ai suka ta ga sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba suka ce ga Umar shi kadai a ce shi abba bai san hadisin ba. Ai duk sahabban kenan duk ba san hadisin ba. Kaga ya soki sahabban annabi da jahilta hadisin makaho. Aw alal aqalli, ko bisa ga kaɗan ne dai, mahi karanci dai a ce bidilalatihi ala jawaz tawassul bil zati, ko a ce in hadisin ya kai gare su, wai su sahabban ba su fahimci cewa hadisin yana nunawa ba ne ga haliccin tawassuli da zati ba. A'a, a kaddara hadisin ya kai gare su, to amma fahimtar ma'anar hadisin abba su yi ba. Ai wagga ita ma suka ta. In an ce hadisin bai kai gare su ba, an soke su da jahiltar hadisin. In ko an ce hadisin ya kai gare su, amma fahimtar ma'anar hadisin abba su yi ba, su abin da sun ka ɗauki hadisin na makaho tawassuli na yayi da addu'ar annabi, alhalin shi ko makaho tawassuli yayi da zatin annabi, su ma'ana hadisin abba su gane ba. Kaga har yanzu dai an soki sahabban manzon Allah da jahilcin ma'ana hadisin. Law kanu ya'lamuna anna hadith darir, wato da sun kasance suna sanin cewa hadisin nan na makaho ya dullu ala tawassulil maz'umi, wato shina nuna fa inna sahabata law kanu ya'lamuna anna hadith darir yadullu ala tawassulil maz'um, wato don sahaba annabi da sun kasance sun san da cewa hadisin nan na makaho na neman addu'a annabi wato yana nunawa ala tawassulil maz'umi, bisa ga wancan tawassulin nasu da su suke riyawa bisa ƙarya cewa wai tawassuli ne da zati, lama adalu an tawassul bi zatihi, da sahabbai ba su karkata daga tawassuli da zatin annabi ba, ila tawassul bi du'a al Abbas, su dawo ga tawassuli da neman addu'a Abbas. Kama sabaka, kamar yadda bayanin shi ya gabata. Kaga wagga fahimta ce ta kuskure ko kuma fahimta ce ta da ganganci, a karkace ma gaskiya da gangan ƙiri-ƙiri a karkace mata. Ai dole ne a ce sahabban annabi, in Umar hadisin bai kai gare ba, dole a ce sahabban annabi hadisin dukansu a ce sun taro hadisin bai kai gare su ba, bai koyewa. In ko an ce hadisin ba su samu hadisin ba dukansu, to an jehe su da jahiltar wani hadisi na annabi, kuma lokacin da suna raye a ce sun fahimci duk tabai suna tattare, a ce sun jahilci wani hadisi da annabi da ya gudana ga annabi gaban mutane. In ko hadisin ya kai gare su, to alal aƙalla a ce fahimtar ma'anar hadisin abba su yi ba. Su sahabbai sun ɗauke shi akan tawassuli ne yayi da addu'ar annabi, alhalin tawassulin da yayi da zatin annabi yayi, amma su ba su gane ba. Shi yasa sun ƙyale Umar yayi tawassuli da neman addu'a ga Abbas, maimakon ya tsaya yayi tawassuli da zatin annabi, sai ya dawo yana neman addu'a ga Abbas. Abu na uku kenan. Rabi'an, abu na huɗu, anna Umara laysa huwa wahdahu allazi adala an at-tawassul bi zati. Ai Umar ba shi kaɗai ne ba ya karkata daga yin tawassuli wato da zatin annabi ba, Ila tawassul bi du'a da neman da dawowa yin tawassuli da neman addu'a. Ai ba Umar ɗaya ne ba ya bar tawassuli da zatin Annabi bayan ya mutu ba, ya dawo ga tawassuli da neman addu'a ga wani kamar yadda nema ga Abbas ba. Ba shi kaɗai ne cikin sahabbai yayi wannan ba, ai ba shi ɗaya yayi ba. Bal taba'ahu ala zalika Muawiya. A'a, Muawiya bin Abi Sufyan ya bi shi a cikin wannan. Mun karanto cewa yayi tawassuli da Yazid bin al-Aswad al-Jarshi da neman addu'a shi. Fa innahu aidan adala, shi ma Muawiya ya karkata ila tawassuli, zuwa ga yin tawassuli bi du'a Yazidi, da neman addu'a ga Yazid bin al-Aswad. Kun ga shi ma ya karkace ke daga barin tawassuli da zatin Annabi, ya dawo ya nemi addu'a, ya yi tawassuli da ainihin Yazid bin al-Aswad. Don haka wancan in kuskure ne Umar ya yi, ai ba shi kaɗai ya yi ba, kuma ya yi shi ne a gaban sahabban Annabi duka, kuma duk sahabban Annabi sun yi tabbatar da shi akan haka, babu wanda ya mai gyara. To sannan shi Umar ba shi kaɗai ya yi ba, ai Mu'awiya ya yi irin shi. Shi ma maimakon ya tawassuli da zatin Annabi, inda da zatin Annabi aka tawassuli, sai bai yi ba, sai ya dawo ya yi tawassuli da Yazid bin al-Aswad al-Jarshi, ya neme shi ya yi addu'a. Shi ma ga irin waga matsalar ta ruwa, ta roƙon ruwa ta fari. Irin waga matsalar da Umar ya yi tawassuli da Abbas ta fari, ita ce Mu'awiya ya yi tawassuli da Yazid bin al-Aswad, shi ma ta farin ta da neman roƙon ruwa. Allah ya ba da ruwa, ya nemi addu'a gare shi. Adala ila tawassul bi du'a Yazid bin al-Aswad. Mu'awiya ya karkata zuwa ga yin tawassuli da neman addu'ar Yazid bin al-Aswad, walam yatawassal bihi sallallahu alaihi wasallam, bai tawassuli da Annabi ba, saboda ba lokacin Annabi ya bar duniya sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa indahu jama'atun min as-sahaba, kuma lokacin da yayi haka shi Muawiya, akwai jama'a na sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam tare da shi. Wa ajilla'ut tabi'ina, kuma akwai manya-manyan tabi'ai, manya-manyan tabi'ai lokacin suna tare da shi. To fa hal yuqalu aidan, shin ana iya cewa kuma inna Mu'awiya wa man ma'ahu, shi ma Mu'awiya da tare da waɗanda suke tare da su, da Mu'awiya da waɗanda a tare da shi, lam yakunu ya'lamuna bi hadisi darir, su ma ban san hadisin gana makaho ba. A ce su ma ban sani ba, Mu'awiya bai san hadisin ba, sahabban da a tare da Mu'awiya duk ban san hadisin ba. Wa qul nahwa zalika, kuma ka faɗi irin wannan fi tawassul Dhahhak, ga tawassulin da Dhahhak shi ma yayi, Dhahhak bin Qais shi ma yayi tawassuli bi Yazid bin al-Aswad, wancan Yazid din wanda Muawiya yayi tawassuli da shi, to shi ma yayi tawassuli da shi, haza aida shi ma yayi tawassuli da shi. Wannan matsalar kuma guda ta ainihin roƙon ruwa duk guda ce. Kuma abin da Umar ya yi tawassuli da shi da Abbas na neman shi ya addu'a, shine Muawiya ya yi tawassuli da Yazidu na neman shi ya addu'a, shine Dhahaku ya yi tawassuli da Yazidu na neman shi ya yi addu'a. Sai a ce duk sanin hadisin nan na makaho ne Abbas ba. Summa ajaba sahibul misbah, sannan wanda ke da misbahu, wancan malamin, ya ba da amsa bi jawabin akhara, da wani jawabi na daban. Wata bi da an ka wanke waɗanga shubuhohi nashi, da ya ga an wanke waɗanga shubuhohin, sai ko mutumin yawa ya ba da wata amsa ta daban. Wata bi'ahu man lam yuwaffa min al muta'assibina, man lam yuwaffaq, wanda ba a yi ma muwafaqa ga fahimtar gaskiya ba, min al muta'assibina, daga cikin 'yan ra'ayin riƙau, wata bi'ahu, sai sun kabi shi.
Sai sun ka bi shi ga wanga jawabin da yayi. Al-mukhalifina, masu sabawa ga ahlus sunna, suna tare da yan bid'a. Qala, sai ya ce wai inna Umar arada bit tawassul bil Abbasi al-iqtida'a bin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam fi ikramil Abbasi wa ijlalihi, wa qad jaa hadha sarihan an Umar. فروى الزبير بن بكار في الأنساب من طريق داود بن عطاء عن زيد بن أسلم عن ابن عمر قال: استسقى عمر بن الخطاب عام الرمادي بالعباس بن عبد المطلب، فخطب عمر فقال: إن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يرى للعباس ما يرى الولد للوالد، فاقتدوا أيها الناس برسول الله صلى الله عليه وسلم واتخذوه وسيلة إلى الله. رواه البلاذيري من طريق هشام بن سعد عن زيد بن أسلم عن أبيه به. To amsar da ya sake badawa, da ya ga wancan shubhan nashi duk an kuranye su, sai ya tumanya yana mai bada wata amsa wadda ya ruɗar da wasu jahilai da ita, ya ruɗar da wasu 'yan bid'a da ita, waɗanda sun ka bi shi akan wannan ra'ayin, cewa wai inna Umar, lalle Umar arada bit tawassul bil Abbas, abinda ya nuhi da tawassulin can da ya da Abbas na neman Abbas yayi addu'a a samu ruwa, wato abin da yayi nuhi da shi al-iqtida abin nabi, ya yi nuhin koyi da annabi ne shi, wai shi Umar nuhin koyi da annabi ne yayi sallallahu alaihi wasallam. Mina na yayi nuhin koyi da annabi a ciki ne fi ikramil Abbasi, game da karama Abbas, wai ya karrama Abbas ne. Kun fahimce shi ko? Wai Umar ya yi tawassuli da neman Abbas ya yi addu'a don ɗaya ya karrama Abbas kamar yadda annabi ya karrama shi, tunda annabi ya karrama shi matsayi ne na ammin annabi. To su ma shi ma Umar abin da ya saye tawassuli da Abbas, zai nemi addu'a gare shi don ɗaya ya karrama Abbas yadda annabi ya karrama shi, wa ijlalihi, da ɗaukaka shi. Wa qad jaa hadha sarihan, wanga abu ya zo baro baro ga hili, an Umar, daga Umar. Farawar Zubairu bin Bakari ya ruwaito fil ansabi, cikin al-ansabu, magana ta dangantaka, wato min ɗariƙi Dawuda, ta hanyar Dawuda bin Ata'i, an Yazidi, daga Yazid bin Aslam, an ibn Umar, daga ɗan Umar, ƙala, sai ya ce shi ɗan, wato ɗan Umar ya ce, wato Abdullahi ɗan Umar ya ce, istasqa Umar, Umar bin al-Khattab ya roƙi ruwa, ya nemi samun ruwa, wato Amar Ramadi, shekarar da aka ce ma Amar Ramadi, waccan shekarar ce da an kai wannan farin ya kai inda ya kai, ƙasa ta rasa tsire da sauransu, dabbobi suka yi ta mutuwa, har an ka ambaci wannan shekara aka ce mata Amar Ramadi, babu tsire bisa gaban ƙasa. To wannan lokacin sai Umar bin al-Khattabi wato sai yayi tawassuli bil Abbas, da Abbas bin Abdul Muttalib, Abbas dan Abdul Muttalib. Fa khadaba Umar, sai Umar yayi khuduba ga mutane, fa qala, sai ya ce, inna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kana yara lil Abbasi, manzon Allah ya kasance yana gani ga Abbas ma yara alwaladu, abinda uba ɗa ka gani, lilwali, daga uba ne. Wato yace ainihin annabi sallallahu alaihi wasallam yana ganin Abbas kamar yadda yake ganin uban shi, tunda ɗan uwan uban shi na, tunda Abbas ammin annabi ne, da shi da annabi, da shi da baban annabi Abdullahi uwa ɗaya uba ne.
Cewa annabi yana gani game da Abbas duk abin da ɗa ka gani game da uba ne, haka ainihin haka annabi ka gani ga Abbas. Wato annabi ya ɗauke shi kamar uban shi wanda ya haife shi. Kun gane ko? Faqatadu ayyuhan nasu bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sai ce ya ku mutane, ku yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yadda annabi ya girmama Abbas, yana gani ne matsayin uban shi da ya haife shi, to kuma ku girmama Abbas haka nan, ku don ku yi koyi da annabi sallallahu alaihi wasallam. Wace irin girmamawa za ku yi ma Abbas? Wattaqizuhu wasilatan, ku riƙe shi wasila, ku yi tawassuli da shi ila Allah, zuwa ga Allah. To wagga maganar da annabi yayi, ai wai ita ta tassa Umar yadda yayi tawassuli da Abbas, ya neme shi ya addu'a. Kaga wagga wata shubha ta biyo ya kawo. Kaga wanga shi ma wani shirme ne ya kawo. Rawahul Balaziri min dariqi Hisham ibn Sa'd an Zaid ibn Aslam an abihi bihi, ya kawo wannan hadisi. Mala ya ce to wal jawabu, ga abin da amsa, ita ma min wujuhin aidan, to ita ma daga wajohi, amma na ya kamata mu tsaya kamin mu shiga amsa game da wannan maganganu. Nan za mu tsaya insha Allah. Subhanaka Allahumma wa bihamdika wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.